Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai farin jini, wato Madubin Rayuwa. Madubin Rayuwa na shiri ne da ke ilmantarwa, faɗakarwa, har da nishaɗantarwa akan zamantakewar rayuwa, kamar soyayya, aure, tarbiyya, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. Sunana Amina Lamido, a tare da ni akwai
Maryam Ibrahim Bello.
Maryam, a yau shirin namu ya ɗauki nauyin kawo mana wata muhimmiyar magana. Za mu yi magana ne akan wasu dalilan da ke sa maza hana matansu fita unguwa.
To, za mu so mu ji dalilan nan kuwa.
To, Maryam, a naki ganin wasu irin dalilai ne yake sa maza hana mata fitan su hana maza yake sa maza hana matansu fita unguwa? Kamar maza masu kulle kenan.
Akwai dalilai da yawa da ke sa maza su hana matan su fita. Akwai wasu kan ma kulli yaumin suna son fita. Tsaban dai kawai kar su zauna a gidan nan, kila gida yana cin su ne, ban sani ba.
Mata masu yawo kenan. Gaskiya akwai mata masu yawo wanda za ka ga kullum
Tabbas su ne. Sai ki ga daga namiji fa yana fita kawai yana sa ƙafa yana fita, su ma suna fita.
ke ma kin ɗauka gyalen ki kin fita. Gaskiya haka ne. Za ki ga wani lokacin yara ma an bar su a gida fa, an bar yara zube a gida. Ke dai kawai ba ki son zaman gida.
Haka ne.
Da miji ya fita, ke ma kin ɗauki gyalen ki kin fita. Ke ce wannan gidan, ke ce wancan gidan, maƙwabta duka sun san ki. Wannan shi ma babban dalili ne. Sannan kuma akwai su maza, in ana maganan kulle, za ki ga kamar mazan da su gabaki ɗaya ba su son matarsu ta fita ne. Ba wai fita unguwa ba ko kuma irin dalili mai ƙarfi, a'a, wani suna ko aure ko kuma dai wani taro na dangi dai haka. Ko shi ba za su bari ki je ba, ke ko kasuwa wannan ba su son matansu suna fita.
Akwai masu yin haka, Amina, amma duk waɗanda kika ga suna yin hakan nan za ki ga suna providing ma iyalansu saboda kar ya zama akwai dalilin da zai sa dai ki fita ɗin nan haka nan. So akwai masu yin haka.
Ba kya tunani tsananin kishi ne kawai yake sa ba su son kawai matansu fita a gansu?
Gaskiya haka ne, akwai wasu fa masu kishi. Maza na da yawa da gaskiya wasu masu kishi, za ki ga kila mutum ya tsammanin ko za mishi ƙwace ne ko yaya ne, shi yasa sai ki ga su ta kulle matan a cikin gida.
Akwai kishi, shi ma akwai shi. Za a mishi ƙwace. Amma nakan ga wasu matan suna fita, a'a, sun sa niƙab ko kuma sun sa face mask, ke gane ne. To wannan shi ma duka dai in baka son a ga matarka duk hanya ne da zai in dai fita ya zama dole, to sai a sa ko da niƙab ɗin ne a rufe fuska in dai fuskan ne baka so a gani.
Haka ne.
To
Gaskiya kam. To wasu matan kuma sai ki ga fa daga sun fita ɗin ba su san hanyar dawowa gida ba. Sai ki ga wani lokacin har magariba ta kai ka anguwa kana anguwa.
sosai.
To shi yasa wasu lokacin sai ki ga namiji ma kamar wasu akwai masu timing ma.
Haka ne.
Za ki ga wasu za su ce miki za ki fita su baki awowi da za ki dawo. To sai ki gani kuma mace ba za ta iya ta meeting up da wannan awowin ba.
Mm.
Wani kuma sai ya gindaya miki sharaɗi ma, kowa fa da nashi ne fa. Kowa da yanda yake.
Sosai.
Kowane namiji da yanda yake.
Haka ne. Sai kuma za ki ga wani lokacin su mazan kuma suna yi ne saboda su kare iyalansu. Kin san yanzu yanda zamanin namu ya zama babu tsaro.
Gaskiya haka ne.
Yanda rayuwar ta zama babu tsaro ko kaɗan. So wani lokaci zama a gidan ma shine abin da ya fi maka. Fita in ba wai ya zama dole ba, gaisuwan mutuwa.
A gaskiya kam.
Yanzu ko biki gaskiya ba lallai ba ne ya kamata ana zuwan shi. Kin gane?
To yanzu da ƙasar mu ta zama yanda ya zama kin gani sai a hankali.
Saboda babu tsaro sosai sosai. So wannan
Ya kamata kai ma kanka ka killace kanka ka yi taka tsantsan.
to shi ma wannan babban dalili ne da zai sa ka ce wa iyalinka a'a, ta zauna a gida.
Gaskiya. To kina gani a cikin gida ma an ɗauke ka, ina ga ka fita waje. To kin ga kuwa ai dole ya kamata ka wa kanka karatun ta natsu ka zauna a gida.
Gaskiya haka ne. So sai kuma akwai wani dalili,
Ina jin ki.
wato dalilin da za ki ga mata masu yawan tambaya. A'a, yau akwai biki, an je biki yau.
Na'am.
Yau akwai biki, a'a, akwai bikin ƙawata wance. An yi shi ƙawan ƙawata da hidindimu dai kala-kala.
Akwai suna wata ƙawan ƙawata ma haka nan za ki ji an gayyace ni. Kowane biki dai, eh, kullum.
Yawa.
Amma kin san me ya fi faruwa ga a inda kamar irin akwai dangi hakan nan. Sai ki ga in kin aure a wurin da kamar yanzu misali a ce mahaifanka suna gari ɗaya da inda kake aure, kin ga ka taso a unguwan.
Hakan nan sai ki gani yawanci kowane biki mace ba ta iya dodging wannan, sai ki ga kowanne kuma in ka biye ma haka kullum kana kan hanya kenan.
Sosai.
Amma sai ki ga mata fa ba mu gane ba. Sai ki ga wasu mu sai ki ga mu ta fita, muna fita, yau mu tambaya, gobe mu tambaya. Kin ga irin haka sai namiji ya gaji ai.
Gaskiya akwai gajiya. Akwai gajiya.
Gaskiya.
Bayan ma wai a'a maganan fitan akwai hidima. Dole sai an kai gudunmawa.
Haka ne, sai ki ga to a yi ta to a hakan ne ya sa sai ki ga wasu sai ki ga sun rage kuɗin cefane, irin ana so a yi meeting up dai, ko kuma ki ga ana ɗinke ɗinke, to ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba.
Sosai. Sosai.
Kana so kai ma ka yi feeling among kullum dai kana ciki, kai ma ba dai a dai ganka kana zuwa bikin.
Haka ne. To masu kallon mu, mun tattauna da wasu mazan inda suka bayyana mana wasu dalilai da abubuwan da ke sa suke hana matansu fita unguwa. Ga yanda muka yi da su.
Sunana Auwal Bala Muhammad.
Malam Awal, ko za ka faɗa mana wasu abubuwan da ke sa maza hana matansu fita unguwa?
Ok, abin da yake faruwa shi ne daga lokacin da aka ce mace ta tambayi mijinta za ta je unguwa, to ba guri ɗaya za ta je ba. Za ta je, in ta ce za ta je guri kaza, sai ta je waje kamar guda sama da uku ma. Kin gane? To amma ba wai zuwa wajen ne wai yake ɓata wa mazaje rai ba ko wannan. Abin da yake faruwa, tarbiyyar da ka ɗora matarka a kai, in dai za ta dinga fita unguwa, ta je can, ta je can, ta je can, to insha Allah za ta haɗu da ƙawar da, kin fahimta? Za ta canza mata ra'ayi. In tana ma biyayya za ta dawo tana ɗan canza ma haka. To shi ne dalilin da ya sa ma zaki ji mutane suna cewa, especially da yare, zaki suna cewa matan Hausawa ba su da wannan zama a gidan mijinsu. Shi ne dalilin da ya sa ma ake kawo rabuwar aure. Saboda me? Shi miji duk kyautatawar da zai mace, in dai za ta dinga mai biyayya, in dai za ta dinga mai biyayya, insha Allah za ta samu kulawa da wannan. To mace za ka ga tana da tarbiyya, tana da hankali, an ɗauko ta daga gidan mutunci, ta zo gidanta, to kuma sai ga halayenta ya canza. Wannan dalilin shine ya sa mazaje za ki ga ba sa barin mazaje wannan ba sa amin ba sa barin matayensu su fita unguwa, saboda suna haɗuwa da ƙawaye, kuma yanzu rayuwa yanda yanayin yanda ta canza. Kan ganin shi.
Mun gode Awal. Lukman, ko za ka iya faɗa mana wasu abubuwan da ke sa maza su hana matansu fita unguwa?
Ni a ra'ayina, idan duk wacce na aure ta, gaskiya zan yi kishin ta, maganar gaskiya. Ba zan irin sakin da ta dinga yin zuwa wuri wuri ko ina yadda ta sa ta ga damar zuwa ba. Sakamakon dole za ta sami mu'amala da mutane mabambanta. To hakan ba zan so ba tsakani da Allah. Sakamakon wasu mazan ba ruwansu da macen aure ko wacce ba matar aure ba. To hakan gaskiya zai iya samar da tangarɗa tsakanin ni da ita. Sakamakon kishi, kin san kowane namiji da yanayin halittar da Allah ya yi, ko ba gaskiya ba?
Sosai.
To gaskiya duk wacce ta samu sa'ar na aure ta, zan yi kishin ta, zan kula da ita insha Allah.
Sunana Lirwanu Tukur. To, abubuwan da ake ciki dai yanayin rayuwa ne ya canza, ko ba haka ba? Kin san abin da yake kawo ake haifar da wannan abubuwan. Kin san wasu mazan in suka fita komai yana iya faruwa a waje, ko ba haka ba ne? Shi ne yasa mazan su matan su ke hana su fita.
Maza ke hana mata.
Maza, eh, suke hana mata, ko ba gaskiya ba? Wasu kuma ba abin da ba zai iya kasancewa dai a yanayin rayuwar nan ta yanzu. To alhamdulillah.
To ba wai maganan kulle ba ne ko kuma baka so ta je ta haɗu da wasu ƙawayen banza?
Eh, to wannan abun duk yana iya haifarwa, ba abun da ba zai iya haifarwa ba. Ko ba gaskiya ba? Kin san yanzu rayuwar ta riga ta canza. Ko ba haka ba? Rayuwa ta riga ta canza, komai zai iya kasancewa.
Canjin rayuwa ta wani fanni kenan?
Ta wanne fanni? Ta wanne fannin ta je ta haɗu da mugayen ƙawaye da suke yin wasu abubuwa da bai kamata ba, su je su koya mata wani mummunan ɗabi'a, duk ba abin da ba zai iya kasancewa ba. Eh, masha Allah.
Haka ne.
Malam Usman, ko za ka iya faɗa mana wasu dalilin da ke sa maza hana matansu fita unguwa?
Eh to, akwai dalili suke biyu zuwa uku haka. So ɗaya shi ne, kasan yanzu rayuwar yanzu ba yadda, kuma ga kasan Kasan ma ita kanta ba lafiya. Ko kana tunanin ka bar iyalinka ta je waje, kila wani abu zai iya same ta. So saboda haka ya sa mutane kowa yanzu bana shiga taitayin tafiya wani wajen wajaje haka.
Shikenan? To mun gode.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji ra'ayoyin mutane. Dalilin da ya saka suke hana matansu fita unguwa. To Maryam.
Gaskiya haka ne, Amina. Daga bidiyon da muka kalla mun ji ra'ayoyin mutane. Amma Amina, ya kamata a ce mun ɗauki nasiha kuma mu ma kanmu mun kiyaye da zaman da ya kamata muke yi. Yawan fita ai ba ta da mutunci, ba daraja. Mace ta fita yau, ta fita gobe, ta fita jibi, ba kuma aiki kake yi ba.
Sosai.
Kin ga ai ba ta yi kyau ba.
Sosai. To, kun ji, maza fa ba wai suna yi ba ne saboda kulle ko kuma ba su son a ganki a waje. Suna yi ne domin su kare iyalinsu sannan kuma su kare kansu. Don haka sai mu daina jin haushi muna tunanin ko kulle ne ake yi.
Gaskiya kam.
Za ku iya bayyana mana naku ra'ayoyin a comment section. Nan muka kawo ƙarshen wannan shirin na wannan makon. Za ku iya bibiyan wannan shirin a sashinmu na YouTube Leadership Hausa, sashinmu na Facebook Leadership Hausa, sashinmu na Instagram Leadership Hausa, sashinmu na TikTok @LeadershipHausa, sai kuma shafinmu na X wanda aka fi sani da Twitter @LeadershipHausa. A madadin masu kula da wannan shirin, sunana Amina Lamido.
Ni Maryam Ibrahim Bello.
Muna muku fatan alkhairi, sai kuma wani lokacin.